أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهادي هادي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya bamu cikin masu lafiya a yau ranar Talata, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Sa'id bin Zaid da ke nan cikin garin Bauchi. Kuma muna karatu cikin wannan littafi na Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shekan na Shekul Allama Muhammad Fuad Abdul Baqi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma yau za mu tashi kan darasi na 69. Yau kuma ya yi daidai da 27 ga watan Jumada Ula, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447. Ya yi daidai da 18 ga watan 11 miladiya 2025. Kuma yau za mu tashi kan babi na 48 a cikin wannan littafi na Kitabus Sala. Mala ya ce babu man ilmumaru bai na yadda musalli. Babi da zai yi bayani hana wadda zai wuce gabanka in kana sallah karka bashi ya wuce. So wannan babi zai magana game da abin da ya shafi yin sallah da kuma yin sutura. Asali bai kamata mutum ya yi sallah babu sutura ba. Akwai yadda in ya sa sutura, wadda ya zo ya dage ya wuce gaban suturan shi ke da zunubi. Wadda kuma bai sa sutura ba wani ya zo ya wuce, to shi zai ɗauki wannan zunubin abin a kansa. Wanda ya wuce baya da zunubin komai. Ba zai mutum ya zo ya samu wajen da ana ganin za a wuce ya fara sallah babu sutura ba. Shi yasa ya zo asar na sahabban manzo Allah sun kasance suna neman fila ne suke yin sallah, wanda za mu ji abubuwan da zai zo magana a kai da sauransu. Wa nabi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Abu Salih as-Sammani رأيت أبا سعيد الخدري رضي الله عنه في يوم الجمعة يصلي إلى شيء يستره من الناس، فأراد شابا من بني أبي معيط أن يتجاوز بين يديه، فدفعه أبو سعيد في صدره، فنظر إلى الشاب فلن يجد مساغا إلا بين يديه، فآد ليتجاوز فدفعه أبو سعيد أشد من الأول، فنال من أبي سعيد، ثم دخل على مروان فشقى إليه ما لقيه من أبا سعيد، فدخل أبو سعيد كلفه على مروان فقال: ما لك وابن أخيك يا أبا سعيد؟ قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا صلى أحدكم إلى شيء يستره من الناس فأراد أحد أن يتجاوز بين يديه فليدفعه، فإن أبى فليقاتله فإنه هو الشيطان، فإنما هو الشيطان. Wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, marawaitin hadisin Abu Salih Sammani Az-Zayyati, Zakwan Samman ana ce masa Abu Salih, asalinsa Zakwan Sammani Az-Zayyati, an danganta shi da sana'arsa, mai sai da manja da man gyaɗa ne shi. Shi manja ne yake safara yake sayarwa, sana'arsa kenan. Malami ne amma sana'ar shi manja da man gyaɗa yake sayarwa. Yawwa, shi yasa ake danganta shi da me? Da sana'arsa. Aka yake cewa ya ga Abu Sa'id al-Khudri Malik ibn Sinan, Sa'ad ibn Malik ibn Sinan, yadda Allah su tabbata gare shi, ranar Juma'a yana sallah a jikin wani fila da yake ya yi sutura da ita. Sai wani daga cikin matasa ɗan ƙabilan Abu Mu'ait ya yi niyyar ya wuce gabansa yana sallah. Da ya zo zai wuce, fadafahu Abu Sa'id. Abu Sa'id al-Khudri sai ya hana shi wucewa. Ya sake da ya hana shi wucewa ya ture shi.
Shi kuma wannan matashi falan yajid masagan, bai samu wani hanyar da zai iya wucewa ba, ba wani wajen da zai iya wucewa masallacin ba wannan wajen ba. Ya sake dawowa na biyu, Abu Sa'idin sai ture shi sama da na farko, ya ture shi da ƙarfi sama da mai turewarsa da ya masa na farko. Sai ya ji wani iri, kaga dole ne zai ji wani iri a ransa, ce wani irin abu ne haka da sauransu. To shikenan Abu Sa'id ya ture shi, shi wannan matashin sai ya shiga wajen Khalifa Marwan ibn al-Hakam. Sai ya ce to ni ba ga abin da Abu Sa'id al-Khudri ya mun, na je zan wuce ya ture ni, na sake zuwa ya tunkuɗe ni kamar zai hankali zai ture zai zubar da ni. Sai Abu Sa'id al-Khudri sai ya shiga ba, shi ma ya shiga wajen shugaban, ya je shiga, ya je ya same shi. Sai Marwan ya ce masa malaka wal ibn akika, mai ya same ka da kai da dan dan uwanka, me ya faru kai masa haka? Yace eh, ka sani ni na ji manzon Allah burka su tabbata gare shi ya ce idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu, in ɗayan ku yana sallah wani abu yayi sutura da wannan abun daga abin da yake tsakanin wucewar mutane, fa arada ahadun an yatajawaza bayna yadayhi, sai wani yayi niyan ya wuce ta wannan wajen, manzo Allah ce falyadfa'ahu, ya tare shi ya hana shi. Fa in aba, in ya kifa, falyuqatiluhu, to ya yaƙe shi. Kaga me, ya ture shi sama da abin da ya masa na farko. Fa innama huwa shaytan, manzo Allah ce lalle shi shaytan ne, yayi aiki irin na shaytan, saboda shi shaytan yana ƙoƙarin ya hana ka aikin alheri, to shi ma wannan aikin sa dai yayi aiki ne irin na shaytan, shi yasa aka ce a tare shi. Ba wai shi din asalin kansa shaytan ba, a yayi aiki irin na shaytan, shi yasa me aka ce a hana shi wucewa dan me kar ya bata sallar. Amma yanzu in kana sallah kana sahu na ukun nan misali, sai wani ya wuce ta sahu na biyu nan, ba da matsalar komi, ya wuce inda za ka yi sutura. Lissafin da malamai suka yi suka ce gwargwadon yinda za ka yi sujjada, in mutum ya ƙara wani abu a gaba ya wuce to ba da matsala a ciki, in ba inda zai wuce. Amma inda zai, in dai akwai inda zai wuce, to ya haƙuri ya zagaya, ya fi kwanciyar hankali sama da me ya bi ta gabanka ya wuce inda kake sallah. Saboda shi wucewa gaban mai sallah akwai zunubi mai girma a ciki, wanda za mu ji hadisin da zai zo gaba wanda zai gwada mana zunubin abin da ya shafi wucewa gaban mai sallah, abin da yake ciki. Wa nabi Juhaifa an Busr bin Sa'id anna Zaid bin Khalid arsalahu ila Abu Juhaifa yas'aluhu ماذا سمع من رسول الله صلى الله عليه وسلم في ممر بين يدي المصلي، فقال أبو جحيف قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو يعلم ممر بين يدي المصلي ماذا عليه من الإثم لكان أن يقف أربعة خير له من أن يمر بين يديه. Kun ga wannan hadisi na Abu Juhaif daga Busr bin Sa'id yake cewa ya an Zaid bin Khalid ya tura shi ya ce ka je ka tambaya mana Abu Juhaif meye ne manzon Allah ya ce game da abin da ya shafi wanda yake wucewa gaban mai sallah, me ya faɗa a hadisance, me manzon Allah ya faɗa a kai. Ya zo ya samu Abu Juhaif ya ce masa to me ne ka ji manzon Allah ya faɗa game da wuce mai wucewa gaban mai sallah? Ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni na ji manzon Allah yana cewa law ya'lamu mumaru bayna yadayhi musalli, inda wanda yake wucewa gaban mai sallah ya san abin da yake kansa, ma za alaihi min al-ism, zunubin da ke kansa, lakana an yaqifa arba'an, ya fi masa ya tsaya 40. Malamai suka ce a minti 40 ne, ko awa 40 ne, ko shekara 40 ne, ko kwana 40 ne, an ta kai kawo. To amma me zai fassara ma wannan hadisin? Manzo Allah buka su tabbata gare shi cikin Musnad Imam Ahmad yake cewa law ya'lamu mumaru bayna yaday al-musalli lakana an yaqifa mi'ata sana khairun lahu min an yumarru bayna yadayhi, aw kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce da wanda ya san zunubin da ke cikin wucewa gaban mai sallah yana sallah, ya san abin da zai ɗauka na zunubi, to ya fi masa yayi shekara 100 yana tsaye yana jiran mai sallah ne idan da sallah kafin ya wuce. To kaga me yake ciki, ka gani babban abu ne. Kaga yana daga cikin abin da mutane kamata su kula da shi, cewa wucewa gaban mai sallah babban azunubi ne. Ba abu ne kawai lankwalanko da zaka ɗauka cewa a irin an waye yanzu kawai zaka wuce ba ruwanka. A'a, wallahi ba a waye ba, ba wayewa ba ne, ba burgewa ba ne ka saba wa Allah. Shi saba wa Allah ba burgewa a cikinsa.
Shi Ubangiji ba a gwada shi, ce a barin gwada in gani, in gwada yin zunubin nan in gani ko Allah zai mu wani abu. A'a, shi Allah ba a gwada shi. In za ka yi tuba ma ka yi taubatan nasuha. In zunubin za ka yi, ka ji tsoron Allah, dan Allah ne yake da tasarrufin komi a hannunsa. Kar ka yi, saboda baka sani ba, halaka ce bari ka gwada yau ɗaya, hala cikin wannan zunubin za ka faɗa cikin sai ka mutu. To kaga fitina ya faɗa. Yanzu za ka ce bari ka gwada yau ɗaya ne kawai, kana faɗa a cikin kuma sai ka mutu, shikenan shedan ya ci riba. Wajen me? Wajen kayi mummunan ƙarshe. Shi shedan ba abin da ya fi damunsa sama da kai kyakkyawan ƙarshe. Duk kyawawan alheri da za ka yi ba matsala ba ne shi a wajensa, a ƙarshen ya zama kayi mummuna shine ribansa. Saboda haka ba zai bar ɗan adam ba. Dama ya ce me? Wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum. Kaga me? Wala udillannahum, zan batar da su, wala umanniyannahum, zan dinga kwadaitar musu da abu. Sai sai ka samu kaza, in kai kaza za ka samu kaza. Sabon Allah kawai dinga zuga ka. Duk abin da ka sani zai lissafa ma dan ka samu, amma me zai fada zai damuwansa? Me? Ka mutu ba imani, shine burin shedan. Shedan duk abin da mutum zai yi na zunubi baya jin daɗi sama da in ya mutu akan wannan zunubi. Amma duk yawan zunubi, shedan ba inda ya fi masa bala'i da masifa sama da kace ka tuba. Shi yasa manzo Allah duka su tabbata gare shi ya ce, lokacin da ka zo ka karanta ayan da take magana akan sujjada, sai kai sujjada, shedan sai ya fita da gudu yana kuka, yana kuka, yana kuka, yana jin haushi. Sai ya ce me? An umarci dan adam yayi sujjada, yayi sujjada, sakamakonsa gidan aljanna. Shi kuma an ce yayi sujjada yayi girman kai, shi kuma sakamakonsa wutar jahannam. To wannan abin yana ci masa rai, yana ci masa rai. Shedan in kai sujjada yana ba shi haushi, yana kuka, yana cewa me? An ce dan adam yayi sujjada yayi, sakamakonsa gidan aljanna. Ni kuma an ce in yi naki girman kai, me ya me sanadiyan wannan ya zama wuta ne tsakanin. To wannan abin yana daga hankali ma shedan wajen abin da ya shafi kin yin sujjada da yayi. To kaga me ya ce? Al ismu lakana an yaqifa 40 khairul lahu. To ya tsaya su kwana 40 ko wata 40 yafi masa an yamurra baina yadayil musalli, an yamurra baina yadayhi, sama da ya wuce gaban mai sallah. Saboda wucewa gaban mai sallah babban zunubi, babban bala'i ne, ya kamata mutane su kula da shi, su gane cewa abu ne mai girma sosai, dan mutum kar yayi ya je fada fitina a ranar tashin alkiyama. Allah ya rufa mana asiri. Malai ce babu dunal musalli min sutura, babi da zai yi magana game da abin da ya shafi gwargwadon yaya adadin da ake buƙata na sutura in mutum zai bari na sallah tsakaninsa da abin da yake suturar shi. Wa an Sahal bin Sa'idi radiyallahu anhu qala kana bayna yaday musalli, kana bayna musalli nabi musalli rasul sallama wa bayna al-jidari mamaru shatin. Wannan hadisi daga Sahal ibn Sa'id Sa'idi, idan Allah su tabbata gare shi, ke cewa abin da yake tsakanin suturar manzon Allah da abin da yake sallah kamar yadda akuya ce za ta iya wucewa kadai. Kaga to bai da nisa kenan tsakaninsa da yinda in yayi sujjada abu zai wuce, to bai fi akuya ne kawai za ta iya wucewa ba tsakaninsa da asalin gini. Saboda ke gwadawa babu dogon abu da yake sawa da me zai zama me tsakaninsa da wajen suturan, barantana har ya shiga hakkin wani ko wani abin da yake da alaka da wannan abubuwan da yake ciki. Wa an Salma qala, Salmatu qala kana jidarul masjid inda al-minbari ma kada shatu tajawazu. Daga Salmatu bin Aqwa, idan Allah su tabbata gare shi, ke cewa ya kasance ginin da yake tsakanin suturar manzon Allah, ginin da inda manzon Allah yake sujada tsakaninsa da wajen, kaman akuya ce ta wuce tsakanin, bai fi akuya za ta wuya wucewa ba. Misali yanzu nan tsakanin sujada da nan, kaga me? Ai akuyar ma wata ba za ta yi wucewa ba. To kaga me na mamu kenan. So tsakanin me liman da wannan ma bai akalla bai fi wannan ba, haka manzo Allah me yake ya bar shi da sauransu. Saboda asali masallacin manzo Allah babu, a lokacin manzo Allah babu irin wannan gidan liman, babu shi, babu gidan liman. Masallacin kawai yana me inda kaga wannan haka haka yake, babu gidan liman a lokacin manzo Allah bai su tabbata gare shi. Shi yasa akwai malaman da suka yi rubutu ma ƙarƙashin saboda irin wannan abin da ake na gaban liman da sauransu. Har wasu za su iya ce ma bid'a ne ko na malamai sun yi rubutu akai, ba wanda ya ce ma Duk masallacin da in ba a in an yi wannan an yi an kawo wani samun lada da sauransu ko wani abu, ba wanda ya kawo wannan abu. Ba masallacin da aka ci, ba wani malamin da ya taɓa ba da fatawan wannan abubuwa. Ko kuma a dole sai an yi jinkan ciyawa, sai an sa yashi, ana mai azanna ana sallah ciki. Lokacin manzo Allah babu abin da za a yi ne irin wannan abubuwan inda yake ne yanzu ne. Inda akwai manzo Allah zai yi. Kuma lokacin sahabbai, lokacin Umar, ai an ƙara girman masallacin manzo Allah, kuma an yi jinkan da mai ruwa baya yoyo kwata-kwata a ciki, kuma har an yi fenti, an yi komi. Har Umar yake cewa me, kai dai ka kiyaye wa mutane wajen ruwa kar ya dinga jika mutane, kuma kar ka yi abubuwan da zai dinga ɗauke hankali, kar a yi ado da yawa da zai ɗauke hankali. Ya faɗi wannan. Yanzu mu a nan akwai masallatan da adon da yake cikinsu ba matsala ba ne a cikin gari, amma wani waje in suka je adon hiya hana su yin sallan da nutsuwa. Yanzu kaga kamar ƙasar irin Saudiya da sauran, ka je ka sa riga aska tara, babban riga, ka yi babban rawani, ka shiga sahu, wani ma ba zai iya yin sallan ba. So wannan kallon rigan kawai ya ishe shi aiki, zai ta ganin aikin rigan da ke ciki kawai ya daga masa hankali, sai ya zama mai ba zai samu nutsuwa ba. Su kuma a wajen su kaga ba komai ba ne su sa jallabiya suke sa da farin kaya tas, babu aiki a jiki. To mu kuma kaga a mu me ba komai a ciki. Wani maliman in bai sa babban riga ya rawanin ba ma sai ana ganin yayi wani iri, yayi bambara ko. Yanzu limamin fada ko yaya zai yake bai isa ya zo yayi sallah babu rawani a kansa ba, bai isa ba. Kuma in zai yi sallah ba rawanin so dole ya sa dara, ba zai zo kuma da ran daga dai ya dan yi ƙaramin rawani a kanta, kuma ba zai zo da jamfa ƙarami haka kawai lokaci ya zo ya sallah ba. A'a, kowane sallah za gan shi da babban riga dai, saboda shine kamala, shine cikan a ga idon a cika mai a gan shi ya fito da shigan mutunci. Amma lokacin da yake zai fito da ƙananan kaya istokin, kaga me ba za a gan shi da mutunci ba. To mu kaga a nan shi wannan shigan shine abin da ya dace a addini. Sai ka ce to duk wanda yake limanci a irin wannan wajen bai kamata ya sa wannan kayan ba, saboda in ya sa matsala ce. Wajen da kuma in ya sa wannan kayan matsala ne, ya ce to bai kamata ya sa irin wannan kayan ba, sai ya sa irin kayan da yake wajen, saboda me, kar ya zama ya fita wani bambara kwai daban da inda al'umma suke ciki da sauransu. Malai cewa an Salamatu bin Aqwa radiyallahu anhu qala qala Yazid bin Abi Ubayd كنت آتي مع سلمة بن أقوى فيصلي عند الأسطوانتين التي عند المصحف، فقلت يا أبا مسلم أراك تتحرى الصلاة عند هذا الأسطوانتين؟ قال فإني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى الصلاة عنده. Wannan hadisi na Salmatu bin Aqwa, yadda Allah su tabbata a gare shi. Salmatu ibn Aqwa cikin sahabbai shi kadai ya kadaita da wani abu, gudu. Shi kuma yana da gudu, Allah ya masa baiwan gudu, yakan iya tsere maraƙumi da doki da ƙafa, yakan iya gudu ya kama zomo ya ɗauke shi haka da hannu, duk gudun zomo zai kama shi a daidai ya je farauta. Shi Allah ya masa wannan baiwa. Kuma manzo Allah yakan tura sa ƴan sako in za a je yaƙi, misali a je a leƙo a dawo. Shi in ya tafi da ƙafa, wasu suka tafi abin hawa, sai ya riga su zuwa ya je dawo, sai je ya dawo ba su dawo ba. Eh, baiwa ce Ubangiji ya masa. To cikin sahabbai da yawan abin akwai wanda manzo Allah ya ce masa safina, jirgin ruwa na manzon Allah. So da kaya ne ake tara masa in an je yaƙi yana dawa, za a tara duk kayayyaki da yawa na manzo Allah, shi dai me zai ɗauka akan sai taho da shi. Shi manzo Allah ya ce masa safina, safinatu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi abun burgewa ne, yana jin daɗi, manzo Allah ne ya sa masa wannan suna, abun daɗi ne. Kamar Sayyidina Ali ya fi son, ya fi jin daɗin ka ce masa Abu Turab, saboda manzo Allah ne ya sa masa wannan me alkunya. To duk irin wannan yana daga cikin abin da yake mai abu ne mai daɗi da ake son shi da sauransu. Yake cewa Yazid bin Abi Ubaid yake ce masa, na ganka kai Abu Salmat bin Aqwa kana yawan ƙoƙarin yin sallah a wannan wajen fila da aka sa musafin nan. Akwai fila lokacin Usmanu dan Affan da take cikin masallacin manzon Allah, wadda aka ɗauki musafi aka sa, musafin na Qur'ani aka sa ta a wannan wajen. To da yawa sahabbai sukan yi ƙoƙarin su zo su yi sallah a wannan fila. To wannan filar da suke sallah a wajen, to manzo Allah ma yana sallah irin a wannan wajen. Saboda haka su ma suna kirda don me yin sallah a wannan wajen. Duk lokaci sai game Suna haba haba zo su yi sallah wannan wajen saboda manzo Allah yana yi. To sai ce na ga kana yawan kirda don yin sallah wannan wajen. Fa qultu ya aba Muslim, alaka taharrar tataharras salata inda hadhihi al-ustuwanatayn? Na ganka kana yawan kwaɗayin ka zo kai sallah a jikin filan ne. Yace fa inni ra'aytu nabi sallallahu alaihi wasallam yataharra salatu inda. Yace ni ba komai ba ne, na ga manzo Allah shi ma na kwaɗayin yana yin sallah a cikin wajen. Magana ya ƙare kawai. In manzo Allah ya abu su babu wani bincike, shine abin da ya dace. Abdullahi dan Umar, manzo Allah in da ya taho zai je aikin haji, akwai wata bishiya da Abdullahi dan Umar ya ga manzo Allah ya dan tsaya a wajen, ya dan huta, ya je ya dan yi fitsari, ya zo ya alola, alola kuma ba cikakkiya ba. Abdullahi dan Umar in ya zo sai ya tsaya a wannan bishiyar, sai ya tsaya ya dan yi abin da zai yi, sai me ya yi alola shi ma ya wuce. Kai ko bishiya ce ya ga manzo Allah ya wuce, tsayin manzo Allah ya kai ya dan taba reshen ta, ya dan sunkuyar da kansa, to Abdullahi dan Umar ya bi wajen ya dan sunkuyar da kansa saboda dan koyi da manzon Allah. Abdullahi dan Umar sun zo garin Makka, an zo aikin haji, ya dan kauce kaɗan sai manzo Allah ya shiga cikin ɗakin Kaaba. Ya shiga da su Bilal da sauransu. Da Bilal da ya zo ya samu Bilal ya ce masa manzo Allah da ya shiga ina yi sallah? Sai da ya tambaya ina manzo Allah ya yi sallah a ciki. Ya bincika kuma ya yi sallah a wajen da manzo Allah ya shiga cikin ɗakin Ka'aban, shi ma ya yi sallah a wajen da manzo Allah. Kai hatta abin hadayansa in gobe ne za a Arfa ba, to sai ya zo ya ɗaure ta a inda manzon Allah ya yanka nasa, sai ya zo ya ɗaure ta a wannan wajen, saboda gobe kar ci kowa ma ya hana shi me kawo ta wajen, sai a ɗaure ta tun yau a wajen, gobe ya zo ya soke ta wajen da manzon Allah ya soke nashi. Haka Abdullahi dan Umar yake. Kuma Abdullahi dan Umar in yayi magana ɗaya biyun ya faɗi sunna ca yaya kaza da kaza, ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. In ka je kitabul hajji za ka ga daban-daban maganganun da ya dinga yi. To wannan na gwada ma sahabbai su biyayyarsu suna yi ne ido a rufe wa manzon Allah. Shi manzon Allah in ya faɗa abu ba a cewa yaya kaza yaya kaza, a kawai ana yi, ana bi ne kawai. Shi manzon Allah da'a ake masa ido a rufe, amma duk wani malami da ka sani ana masa da'a ne ido a buɗe, saboda shi zai iya yin kuskure, zai iya yin daidai. Shi kuma manzon Allah me babu, Allah ya tsallakar da shi da wannan abu. Shi ma'asumi ne na wajen isar da saƙo, saƙon Allah shi ma'asumi ne, baya kuskure a isar da saƙon Allah. Amma dan wani rayuwa daban na rayuwa haka zai iya yin faɗan abu a samu a ba da shawari kuma ya ɗauki shawarin, kuma shawarin shine daidai. Misali, manzala an nemi shawari lokacin da za a yi yaƙin Badar, a tsaya a bar ruwa a gaba ko a baya. Sabai suka ce manzala, shin wannan abun wahayi aka ma ko kuma kai kaga ya fi dacewa? Ka ce ni na ga ya fi dacewa. Ka ce a to ba da akwai matsala, mu sa ruwan nan a bayan mu, in muna buƙatar ruwa za mu zo mu ɗiba, su kuma suna buƙata dole sai sun zo wajen mu. Saboda kaga me, sai suka sa ruwan a baya. Lokacin da za a yi yaƙin Handak, ai manzo Allah ya tambayi shawari, aka ba da shawarin a tona rami aka yi. Allah ya ce me? Wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Manzo Allah ce, Allah ya ce masa kai shawari da mutane akan al'amari, in kuma an riga an tsaya akan abu to shikenan a dogara ga Allah kawai, ayi babu je kaka dawo, a tsaya ayi dan Allah kawai. To duk wannan ba matsala bace, amma dai game da isar da sako da Allah ya bashi da komi, shi ma asumi ne, baya kuskure akai. So amma abubuwan da ya shafi rayuwar duniya da sauransu, wannan kuma za dan adam ne na me, misali wajen dan adamtaka zai iya ganin wani abu, sahabbai su ba da shawari kuma ya ɗauki wannan shawarin kuma ya zama shine daidai. Lokacin da aka yi yaƙin Badar aka gama, manzo Allah Umar ya ba da shawarin cewa kowa a bashi dan uwansa kawai ya yanka shi, tunda sun fito yakan Allah da manzansa ne. Abubakar ya ga cewa su fanshi kansu, ‘yan uwansu ne su fanshi kansu. Abubakar ya faɗi wannan shawarin. Manzo Allah saboda yana mi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ya ɗauki shawarin Abubakar, sai Allah ya saukar da aya yana goyon bayan shawarin Umar. Allah ya ce ma laula kitabun min Allah la sabaqa minkum lamassakum fima akastum fi azabun azim. Allah ya ce da ba dan har abada ba za muku azaba ba, to da ya me da an muku azaba saboda abin da kuka karɓa na wannan ganimar, wannan fansan da kuka karɓa. Sai Allah ya ce fa kulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, ku je ku ci ba matsala. Allah ya ce ya aka halatta, aka ce a ci ba matsala. To amma ka ga me a nan Allah yana goyon bayan shawarin me? Shawarin Umar ne, cikin muwafaqatu Umar. To amma ka ga manzo Allah lokacin da aka tambayi shawari ya ga Ana yin kilili ma dibino, yace da kun bar shi ma zai 'ya'ya, sai ba a yi kililin ba kuma sai zai ba a samu 'ya'yan dibino. Mazala ce kuka fi sanin al'amarin duniya, sai bar. To irin wannan ana iya samu misali. To amma a asalin da'awansa, shari'a da Allah ya bashi, to shi ma'asumi ne, baya kuskure. Shi yasa ladabi da tarbiyya da ya ba masahabbai ya wuce inda ake tunani. To wannan na daga cikin abin da ya gani manzo Allah yana yi ne kawai shi ma yake. Wannan shine mafi kwaloluwan abin da suka gani sahabban manzo Allah suke yi a ciki. Malai yace babun i'tiradu bayna yaday al-musalli, babi da zai magana akan gurgudun yanayin abin da yake da alaka na kalubalantan abin da yake gaban mai sallah da kuma mai abin da yake da alaka da wucewa gaban mai sallah. Wa na Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli wa huwa fi baitihi wa bayna al-qiblati ala firashin ahlihi i'tarada al-janaza. Wannan hadisi na as-Siddiqa bint as-Siddiq, yadda Allah su tabbata gare take cewa manzo Allah duka su tabbata gare shi ya kasance yana yin sallah a gida, sallolin nafila da yake yi, yana fuskantar alƙibla akan kuma akwai shimfiɗin taburman da yake mai na gado da suke kwanciya akai. Ita kuma Nana Aisha tana kwance a gaban manzon Allah kamar yadda ake kwantar da me, kamar yadda ake kwantar da gawa da ake masa sallah.